Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ranar Juma'a, ‘yan uwa musulmi na harkar musulunci, almajiran Sayyid Hafizahullah, za su fito kwansu da ƙwarƙwatansu domin nuna jajensu ga Imamu Husaini alaihi salam, wanda ake kiran shi da Masir ko kuma mai muzahara. Wato za su fito su yi tattaki domin nuna alhininsu akan abin da ya faru da 'ya'yan manzon Allah a 10 ga watan Muharram. To ranar wannan Juma'a ɗin za su fito a faɗin Najeriya, kowace jihohi. Kamar yadda kuka sani, 'yan uwa musulmai suna bin tsari da nizami. Duk inda ka gan mu, za ga muna tafiya akan tsari da nizami ne. Ba ma fasa shagon wani, ba ma lalata kayan wani, ba ma ƙwace kayan wani, ba ma cutar da wani, ba ma zagin wani, ba ma aibata kowa. Tafiya kawai muke muna cewa Allah ka shaida mu muna son Husaini. Allah ka shaida muna tare da Husaini. Allah ka shaida muna son mai son Husaini. Allah ka shaida muna ƙin mai ƙin Husaini. Allah ka shaida mu rayuwar mu fansa ne ga Husaini. Allah ka la'anci makasa Husaini, ka tsine ma makasa Husaini. Abinda muke faɗa kenan idan muka fito. Ba ma cutar da kowa, ba mu taɓa ba kuma ba za mu taɓa yi ba. Don haka duk lokacin da aka ga mun fito, sai aka ji an ce wai jami'an tsaro sun auka mana. Ku sani cewa su ne suka zo suka auka mana. ‘Yan uwa almajiran Malam Zakzaki ba su taɓa zuwa ofishin ‘yan sanda domin yin ɓanna ba, ba su taɓa zuwa ofishin sojoji da sunan yin ɓanna ba, ba su taɓa zuwa gidan wani ko wani gidan shagon wani ko wani abu na wani domin yin ɓanna ba. A'a, zuwa ake a same su ko a yi amfani da ‘yan daba ko kuma jami'an tsaro su hau motocinsu daga inda suke, daga barikinsu ko daga depot ɗinsu, su zo inda ‘yan uwan suke, sai su kashe su, su zalunce su. Da haka ba mu muke tada tarzoma ba, jami'an tsaro ne suke tada tarzoma. Muna kira ga al'umman ƙasar Najeriya su fito su sharaka domin mu nuna cewa gaba ɗaya mu al'ummar musulmai ne, kuma abu ɗaya ne, kuma gaba ɗaya muna jajantawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan kashe ɗansa da aka yi. Sannan kuma mu kira ga jami'an tsaron Najeriya su zo su ba da tsaro don kar 'yan daba da 'yan iskan gari su auka mana. Kuma su ma jami'an tsaron su sani cewa mu ba barazana ba ne ga tsaron Najeriya. Tunda mu ba barazana ba ne ga dokan ƙasa, to bai dace su dinga zuwa suna kashe mu ba jami'an tsaro. Ku sani mu da ku dukan mu 'yan ƙasar Najeriya ne, kuma muna da haƙƙi kuma muna da 'yanci mu yi addini mu yadda muka fahimta. Don haka kar ku ce za ku zo ku zub da jinin mu. Ko da wani ɗan siyasa ya ba ku aiki ku zo ku kashe 'yan Shi'a, ku sani 'yan Shi'a 'yan ƙasa ne, kuma Allah, kuma musamman ma da yawan ku musulmai ne. Allah subhanahu wataala yana cewa ya yi wasiya ga Banu Isra'ila, wanda ya kashe rai da ba tare da haƙƙin wata rai ba, kaman ya kashe al'umman duniya ne baki ɗaya. Sannan wanda ya ceci rai, shi ma kaman ya ceci bil'adama ne baki ɗaya. Don haka kar ku zub da jini. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce wanda ya kashe musulmi da gangan, makomansa wutan jahannama. Wa ghadiballahu alaihi, wa Allah zai fushi da shi kuma zai tsine mashi, sannan kuma zai ƙara masa azaba na jahannama. Da haka kar ku zo ku kashe ‘yan uwanku ‘yan ƙasa. Sannan ma abin da ya kamata ku yi shine ku zo ku ba da kariya domin kare ‘yan Shi'a daga wawayen al'umma, daga cikin ‘yan daba wanda ake amfani da su domin su zo su auka ma ‘yan uwa da asara da addina. Sannan al'umman gari kuma ku shigo a fito gaba ɗayanmu mu nuna cewa mu al'umman manzon Allah ne, kuma abin da ya faru da ɗan manzon Allah Imam Husaini gaba ɗayanmu mu ma ya shafe mu. Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.